Salamu alaikum. Wato wani incident ne ya faru a America, wanda wani ɗan majalisa wanda yake adawa da ƙiyayya da Isra'ila, shine har ake ce mishi wai he's anti-Semitic, ko haka suke ce musu. To si wannan ɗan majalisar da ake ce ma Thomas Massie, Thomas Massie, wato ya zo majalisa kusan zuwansa na bakwai kenan. Amma recently da aka zo zaɓe, sai da a Isra'ila wannan suka yi kutun-kutun ɗin da sun kashe dalan Amurka miliyan 30 gurin tabbatar da cewa sun kada shi daga wannan kujeran, saboda yadda ya takura musu a majalisa. Shine da suka kashe wannan, suka ga cewa sun kada shi, suka ɗora wanda suke funding a gurin. To kun ga wato duk wani abu da suke da shi da ya shafi interest ɗinsu wanda yake karewa, sun magance shi a majalisansu da senators da ainihin 'yan House duka gaba ɗaya. Suna da mutane kusan 360 da wani abu wayanda suke funding ɗinsu. Su abin da suka yi, sun kafa wani ƙungiya ne da suke kira American Israel Public Affairs Committee, da wani ɓangaren ta kuma ana ce mata AIPAC ita wannan. Sannan akwai wani ɓangare da ake ce ma PAC. Shi kuma PAC ɗin ma'anan shi Political Action Committee. Kwamitocin nan biyu duka na gwamnati, irin gwamnatin Isra'ila ta kafa su, su ce suna wai fundraising, suna taimaka ma 'yan majalisa, wanda yake san ba haka bane. Shi ɗan majalisa a America yana samun kimanin naira miliyan 260 a shekara, wanda ya daidai da kamar 170 something, $170,000 kenan. Shine abin da yake samu a shekara, miliyan 260, ko a Senate ne ko shine mafi karanci. To amma wannan AIPAC din da PAC din, saboda tsananin tsaban corruption da suke da shi a tsarin su a America din, da cin hanci da rashawa da ya musu katutu, to sai kaga cewa suna amfani da wannan ta sunan AIPAC din nan suna janye ra'ayin 'yan majalisa, wanda kuma mafi yawanci sai ga wa'annan ra'ayoyin sun saba ma ra'ayoyin su mutanen gari 'yan America din. To irin wannan matsalan irin ta ma yi kamari a yanzu inda ake irin yakin nan yanzu da Iran. To za ga cewa support inda take bayarwa, tana supporting kusan 362 members na Congress, 362 da senatoci da 'yan House. Of recent irin ta taimaka, kuma ba wai wani yan jam'iyya ɗaya ba, da su Democrats da su Republicans duk akwai members ɗinsu. Yanzu recently akwai Democrats guda 37 da ta taimaka musu da kuɗaɗe wurin $170,000 each, wanda yake abin da za ka samu a shekara sai a iya baka shi a wata. Akwai 'yan Republicans su 21 da ta taimaka musu, kowane da kusan $200,000 each. Kaga abin da za ka iya samu a shekara, an kama same shi a wata-wata haka din nan. So irin wannan lalacewan irin ita Isra'ilan ta zo ta fi ƙarfin ita gwamnatin America saboda wannan corruption act na corruption ɗin da suke ciki, wanda ita AIPAC ɗin nan da PAC ta saye majalisa. Duk abin da zai je can, bayan da za a yi su yadda ya saba ma ra'ayin Isra'ila, saboda kawai kuɗaɗe da suke kashewa a kansu. Za su yi maka funding campaign, za su rika baka allowance kaza, za su rika maka AIPAC fa da PAC ɗin. To kun ko san ita Isra'ila na su ma samo kuɗin? Ta iya yiwa kawai irin wani abu ne da daga wani act of corruption din ne ake shirya ta kwana-kwanan kaza, kuɗin ya dawo ya koma cikin AIPAC, an yi money laundering, ya dawo ana rarraba ma 'yan majalisa. To ka dubi irin wannan lalacewa, a ce irin wai Isra'ila ta kafa wata kungiya a America wanda take controlling din majalisar America din. Har ta iya cewa za ta kashe kuɗi ko nawa ne ta tsige mutum. Ka san nawa ne 30 million dollars wai a kashe shi akan dan a cire dan majalisa ɗaya? Ya talking about wurin 4.5 billion ne ba akan wai a cire wai dan majalisa ɗaya. 4.5 billion a naira, biliyan 4,500 a Najeriya, misali kuɗin Najeriya, biliyan miliyan 4,500 shine biliyan 4 da miliyan 500 aka kashe. Ita AIPAC ɗin ta kashe don ta kada shi, ta ɗora nata candidate ɗin. So in kuna ma maganan corruption ne, to mu namu ne a nan ya fito fili. Lalacewan ma ya fi tsanani a America ɗin. Ka dubi da yadda Isra'ila ta yi penetrating, ta saye majalisa ainihin da Senate da House duka, 'yan congressmen ɗinsu gabaki ɗaya. Duk wani kuma wanda ya tsaya yake ganin cewa bai yadda ba, za a kashe ko nawa ne a tsige shi. Ga dai wannan Thomas Massie ɗin, abin da aka yi mishi of recent, zuwansa majalisa bakwai kuma it's virtually impossible ma a ce an tsige somebody like that daga Kentucky, saboda irin goyon baya da yake da na jama'a. Amma kuɗi kuma ya yi aikinsa a gurin. So wannan lalacewan da kuke gani muke yi a nan, da yake tsarin su ne muka ɗauko muna koyin shi, da tsadan tsarin da lalacewan tsarin da komai, duk yana daga cikin abubuwan da suka taimaka mana lalacewan mu ma a nan Najeriya. Allah dai shi kyauta.
A daidai wannan lokaci, ƙasar Rasha tana nan tana gudanar da wani gagarumin atisayen sojoji, inda wannan atisaye an kira shi daman da atisaye ne na nukiliya, inda babban makasudin yin wannan atisaye ganin yadda ƙasashen Europe suke kai kawo da wato ainihin makamin nukiliya, musamman ita ƙasar Faransa, inda take cewa lalle za ta rarraba makaman nukiliyan da take da a sauran ƙasashen Europe, sakamakon irin nasarar da suka ga cewa ƙasar Rasha tana samu a yaƙin da suke yi a Ukraine. Inda a daidai wannan lokaci ita hankalin ƙasar America ya haɗa ku ba goyon baya take ba su sosai ba, sakamakon yaƙe-yaƙe da take fama da su a Gabas ta Tsakiya, sannan kuma ga wani sabo wanda yake tunkarar ta, wato na ƙasar Cuba, inda ita ma ƙasar China ta fito ta yi wani zazzafan gargaɗi wa ƙasar America na cewa lalle ta fita harkar ƙasar Cuba, kar ta sake ta yi wani abu a ƙasar Cuba wanda zai ƙara jawo rikici a wannan duniya. Inda dai wannan atisayen ita kuma na ƙasar wato Rasha da take gudanarwa, an yi gwaje-gwajen wato ainihin a sabbin makamai, sabbin jiragen yaƙi, inda dai a wannan atisaye na ƙasar Rasha har da su waɗannan sojoji na wato ainihin masu kula da ɓangaren nukiliya, lalle an fito da su, sannan kuma an fito da makaman na nukiliya, an gudanar da kuma wannan atisaye. Daman na kwana 3 ne za a gudanar, inda wannan atisaye ya haɗa kimanin sojoji 64,000, sannan kuma an yi amfani da wato ainihin military equipment kala-kala kimanin 7,800, kimanin 7,800 military equipment kala-kala dai, kama daga irin su submarine na ruwa, jiragen soja, da kuma ainihin kamar irin su missile, abubuwa dai na sojoji kala-kala kala-kala waɗanda aka zo da su wajen wannan atisayen aka gudanar da shi. Wannan kuma ya tura wani zazzafan sako ne ga ƙasashen Europe, inda a yanzu shugaban ƙasa Vladimir Putin yana nan yana ci gaba da ƙara faɗaɗa operation nashi a ita wannan ƙasa ta Ukraine, inda yaƙin da ake a ƙasar Ukraine da kuma yanayin yadda su ƙasashen Europe, musamman Faransa, take wato ainihin yunkurin wai cewa za ta rarraba makaman nukiliya a sauran ƙasashe waɗanda suke ally nata, to shine ya jawo hankalin ƙasar Rasha ta yi wannan gwaje-gwaje. Kuma bugu da ƙari, ƙasar America a yanzu ba wai ɗasawa suke da ƙasashen Europe ba.